Nata insha Allah mu ma ga ƙarin iyalanmu. Don cikin wasiyar malam ya ce, ‘'ya'yana, ina umurtanku ku riƙe ‘'ya'yan mutane waɗanda kuke aurensu da kyautatawa, saboda ‘'ya'yan waɗansu ne. Sannan malam ya ce wa ‘'ya'yana mata, kuma ina umurtanku ku zauna da mazajenku da aminci domin ku kyautata musu zamantakewansu. Kuma wannan sirri ne, duk ‘'yar mace da ta zauna da mijinta lami lafiya, ta mutu a alherin mijinta, mai manzon Allah ya ce? Ababe guda uku da annabi ya ce za ta shiga aljanna. To malam yana son su ne ke musu wannan wasiya. Kun ga akwai da wani yana gada-gada, ko da wata tana miji gada-gada, to ga wasiyar malam: ta ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya gyara tsakanin zamantakewarsa da iyalansa. Muna fata wannan wasiyar wa zuriyarsa da iyalansa ikon cikawa. Sai ɗan gurinsa guda biyu, wannan ma wasiya ce ta malam. Inda ake sallah na ake karantarwa a ƙofar gidansa, malam ya ce wannan ya bashi wakafi ne, wannan guri wanda kowa ya san shi. Malam ya ce to wakafi ne. Akwai ɗakuna guda biyu ko ajujuwa guda biyu a inda yake ainihin a nan miri. Malam ya ce su ma wa'annan wakafi ne. Allah ya cika wa malam wannan buri. Allah madaukakin sarki ya daidaita al'amuran mu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah madaukakin sarki ya sanya mana albarka. Allah madaukakin sarki ka tabbatar da jagorancin addinin nan akan waɗanda suke kula da addinin da gaskiya. Rayuwar da malam ya yi rayuwa ce ta alheri. Babu abin da za ka iya faɗi sai dai fatan alheri ga malam. Waɗanda ma ba sa tare da malam a ɓangaren abin da ya shafi cewa ana tafiya a aƙida ɗaya ko ƙungiya ɗaya, wallahi suna alhinin takaicin rabuwa da malam. Akwai wani yake gaya min, ya ce wani dattijo ya ce da za a yi canji, a ɗauka musu malam, a kai musu su, su ba mu nasu. Wallahi tallahi ce su ka a ba su malam, ba sa tare da mu misali akan ƙungiya, amma ce a ba su malam, mu a ba mu nasu, wai namu ne fi cancanta da su. Muka ce a to kuma za a mana canji haka. Muna fata kyawawan ɗabi'u na malam Allah ta'ala ya cika masa su. Dama annabi ya ce, shine hadisin da zan cika da shi, yana ɗaya daga cikin abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, bu'istu li utammima makarimul akhlaq. Kyawawan ɗabi'u addini ne yanwa, ba kawai kyakkyawan al'ada ba ne mai kyau, la, kyawawan ɗabi'u addini ne. Annabi ya ce an turo ni in cika kyawawan ɗabi'a. To mafiya yawan shaida kuma wala nuzakki alallahi ahada. Malam Allah ya masa kyawawan ɗabi'u, Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. Saboda haka lokacin sallah yayi, insha Allah yanzu Imam Abdurrahman Ibnu Imam Ibrahim Idris zai jagorance mu wannan sallah ta azhar. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana, kuma insha Allah ana gama sallah zai tashi, za mu tashi, za a yi wa malam salatul ga'ib. Muna fata Allah ta'ala ya amsa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
ساووا صفوفكم، استقيموا واعتدلوا. A daidaita. Allahu akbar.
To mu da aka mana rashin, baka da abin da Allah zai saka maka, in ji Allah, sai face ya biya ka da aljanna. To Allah ya sa mun dace da haka, shi kuma Allah shi masa rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yo. Dan ya dan da wata na. Eh, malam, shiga shiga. Za ka zo na cikin.
Eh, na riƙe da yatsa.
Yaya aka kashe fankan to? Ok, yana shiga abu. Me kuke so a faɗa wai? Me kuke so a faɗa?
Akaramakallahu, wane ne marigayi Liman?
To, auzubillahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Imam mai sunan shi Ibrahim Idris. An haife shi ne a nan garin Danja. Yana nan cikin Bauchi Local Government amma wajen gari, shekara 76 zuwa da bakwai da suka gabata. Kuma ya fara tasawa a wannan wurin. Akwai ƙanuwan mahaifin shi amma tana nan da ranta. Da aka mata aure sai aka haɗo shi ya mata kaman ɗan gaba a nan unguwan Jahun kenan. Wannan shine sanadiyyar shigowansa ya zama ya tashi. Akwai ƙanin mahaifin shi marigayi limamin Jahun sosai ya zama yana karatu a wurin shi. To wannan dai sai ya zama kusan nan ne a eriyan da ya tashi. Ya tashi a hannun shi ita wannan a ƙanuwan mahaifin shi da kuma shi wannan ƙanin mahaifinsa. Can yana wurinta, nan kuma yana karatu. Har daga baya dai ya ƙare ma ya dawo nan gidan da yake ɗin, don nan ne gidan limamin Jahun ɗin, aka ba shi ɗan wurin zama. A nan dai ya tashi yana ɗan buge-bugensa na ɗan kasuwa, misali da yaron shago, zauna a nan, ya zauna a wuraren su Unguwan Jaki, su Maƙera, tashan Babiya, duk waɗannan ya yi kamar yaron shago haka a waɗannan wuraren.
Akaramakallah, tun ɗazu ana ta lissafo ayyukan alheri da malam ya yi da irin gudunmawar da ya bayar a addinin Musulunci. A matsayin ku na iyalai da 'ya'ya, wani alfahari za ku yi?
To, sai dai godiya ma Allah, babu batun wani abun alfahari, sai dai mu gode wa Allah da Allah ya zaɓe shi ya yi irin waɗannan ayyuka, kuma mu mishi addu'a da fatan Allah ya sa wannan abun da ya yi ya samu ladansa a ranar gobe kiyama. Mu kuma da ya bari a baya, Allah ya ba mu iko mu ma mu yi koyi da shi cikin abubuwan da ya aikata na alheri.
Ya kuka ji da mutuwa?
To, mutuwa, duka mutuwa babu daɗi, amma musamman a ce na mahaifi ne, duk wani mutuwan da za a yi ma mutum ba zai gane wato kaman an ɗaga masa rumfan ɗakinsa ba, sai idan an ce mahaifin shi ne ya rasu. To nan ne zai ga kaman yana waje ne shi kaɗai, babu kowa wanda yake lulluɓe da shi. Lallai wannan kam mutuwa ne mai nauyi a gare mu.
To, sunana Professor Salisu Shehu, ni ne shugaban Jami'ar Al-Istiqama da suke garin Sumaila, kuma mataimakin sakatare janaral na Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci a Najeriya.
Shin ya za ka bayyana irin girman rashi da duniyar Musulunci ta yi a Najeriya?
Yau na ji daɗi da ka ce rashi da duniyar Musulunci ta yi, domin rasuwar malam ba rashi ne kawai ga iyalansa ko ga masallacin da yake limanci ba, ko kuma ga ita ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, rashi ne na musulmi baki ɗaya. Malam mutumin da ne Allah ya kawo shi a wannan lokaci, domin halinsa irin halin mutanen da ne magabata managarta. Mutum ne wanda shike mu dai akan abin da muka shaida mai tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai tsantseni akan duniya, sannan kuma mai ƙoƙarin kiyaye mutuncin kansa da kuma kiyaye mutuncin addini. Domin ni abin da na karanta dangane da malam shine yana ƙoƙarin jan girmansa da kiyaye mutuncinsa, domin saboda yana la'akari da cewa duk abin da zai yi zai iya shafar mutuncin addinin Musulunci baki ɗaya. To don haka malam rashinsa rashi ne ga al'umma baki ɗaya. Babbar shaida ta alkhairi ni a ganina, babbar shaida ta alkhairi ga malam ni a nazarina shine da cewa malam ya yi sama da shekara 40 yana limanci. Sama da shekara 40 malam yana wannan limanci, amma ba a taɓa samu wata fitina da shi ba, ba a taɓa samu wata hayaniya ba. Yana ci gaba da riƙe al'umma, babu wanda ya taɓa kokawa a kansa, babu wani koke, ba wani ƙorafi, domin saboda halayensa da taku da haƙuri da wato haɗa kan jama'a da dai sauransu. Don haka babu abin da za mu ce sai dai mu fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta masa, ya ji ƙanshi, ya sa Jannatul Firdausi ce makomarsa. Amma rumfa ne shashirgi, rumfa ne shashirgi, duk rigingimun da za a kwaso in aka zo gaban malam zai ɗauka kuma zai riƙe, zai yi haƙuri. To sannan rumfa ba wai shirgin da ake ɗora mata ba, a'a, har kuma inuwan da take yi ma wanda suke ƙarƙashinta. Don haka wato ainihin misali faɗuwar rumfar wato ba kawai rashin ina ne za a je a kai rigingimu ko matsaloli ne aka rasa ba, a'a, wato misali wato inuwa ce ta yaye ga mutane. Don haka ba ƙaramin gibi ba ne rasuwarsa. Inna lillahi ma akhaza wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma falnasbir wal nahtasib. Babu abin da za mu yi sai dai mu yi haƙuri da hukuncin Allah Tabaraka wa Ta'ala, mu nemi lada a wajen Allah akan wannan rashi nasa, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kyautata bayansa. Allah ya kyautata bayansa. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu guzurintar da su.
Su zai su zama makomansa. Mu kuma da muke bayansa, Allah ya kyautata namu bayan nasa. Mu kuma mu abin da mu gyara kurakuranmu. Da shi dai ya riga da ya iske abin da ya aikata na rayuwarsa da duniya, ga muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓe shi, ya ba shi, ya saka masa akan ayyukan da ya yi, ya kuma gafarta masa kurakuransa. Ɗan adam ne kaman kowa, wala nuzakki ala Allahi ahadan. Saboda haka duk abin da faɗa mu masa, mu ba da ɓangaren yin masa addu'a kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yabe ya faɗa cikin harshen manzannin sa suke neman cewa waj'alni lisana sidqin fil akhirin. To wannan lisanin sidqin da annabawa suke neman Allah ya sanya, Allah ya ba da malam da wani alheri, wa jama'a suna masa fatan alheri. To muna fatan wannan fata da Allah Madaukakin Sarki ya sanya a bakin bayinsa ya bi shi har kabarinsa.